Yadda za ka samu kuɗi a online ta wannan sabuwar hanya a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. Kamar yadda kuka sani, wannan channel din ta saba kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online da kuma sabbin application. Saboda haka, idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda zarar mun ɗaura bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai ba tare da ka je nema ba. Sannan ku rinka danna mana liking domin na ƙara mana ƙarfin gwiwan binciken wajen kawo muku sababbin hanyoyin samun kuɗi a online. A yau ina ɗauke mana da bidiyon yadda za mu samu kuɗi a online, kasancewan a wannan channel ta saba kawo hanyoyin samun kuɗi a online. So wannan wani sabon platform ne wanda zaran ka yi rijista da su, za su baka kyautan $20, wanda kuma idan kana buƙatan ka rinka samun kuɗi a ciki, kwata-kwata abin da kake da buƙata, ƙaramin level ɗin su shine kawai $10 za ka sa, kowane rana za ka rinka samun $1.80, wato kusan $2 kenan kullum za ka rinka samu akan $10. Sai dai ku sani, sabon platform in ya fito, mutum ya shiga da wuri ya fi samu, saboda platform mun san sabo amma ban san yaushe ne za su tafi ba. Saboda haka sai ka kasance ka san wani recharging za ka yi. So abu na farko, in ka danna wannan link din, zan bar muku link din a description. Idan nake description, ina nufin sunan bidiyon nan. Yanzu kana kallon bidiyon nan, kawai ka danna sunan, zaka ga inda nace ga link. Kana danna link din, zai kawo ka wannan guri inda zaka yi register. So abun da zaka yi anan, kawai zaka sa namban wayanka a nan gurin, sannan zaka zo ka sa password ɗinka, sai ka sake ka sa password ɗinka, nan ka sa password ɗinka na transfer. Zaka iya sa duka abu ɗaya a nan gurin, guda ukun ɗin zaka iya sa duka abu ɗaya. Wannan nambobin ba ruwanka da su, ba sai ka taɓa su ba. Kawai daga nan zaka zo ka danna nan inda aka sa register. Kana danna inda aka sa register, shikenan, zaka shiga cikin account ɗinka. Kamar da kuke gani, yanzu zan yi login na shiga cikin account ɗina. Already na riga da na yi register. So kai haka zaka bi domin kai register. So kamar yadda kuke gani, gashi yanzu kana danna register, kawai already nan zai kawo ka. Yanzu ni ma na yi login na shiga account ɗina. Yana kawo ka wannan gurin. Abu na farko anan zaka ga inda suka ce recharge, nan zaka ga inda aka ce withdraw, nan kuma inda aka ce salary, nan kuma inda zaka yi downloading application ɗin sun kana so ka saukar da application ɗin su. Bari mu fara da ɓangaren abun nan, abun da ake cewa a salary ɗin nan. Zaka zo ka danna shi haka, zai nuna ma dukkan wasu bayanai. Level 1 ga adadin abun da ake sawa, kuma ga adadin abin da ake samu. So kamar da na faɗa muku, da zaran ka yi rijista da su baka $20. Ka ga level 1 $30, kana da buƙatan ka sa $10 ne domin ka ci gaba da aiki da level 1, kowane rana ka rinka samun $1.8. Sai level 2, gashi nan shi ma $80 ne, kowane rana za ka rinka samun 2%, wato za ka rinka samun $10 kenan a rana. A nan da za ka duba ka ga dukkan wasu bayanai da dukkan level ɗin da kake so kai daidai ƙarfin ka. So idan kana so ya kwanta ma rai ka je za ka yi kenan. So idan muka zo kuma a ɓangaren nan, a nan za ka ga wannan dalan ka 20 da suka baka. Muka zo muka danna nan inda aka ce mi haka. So kana dannawa a nan zai searching. A nan za ka ga wannan $20 inda suka baka. Ba tare da ɓata lokaci ba za ka ga wannan $20 ɗin. Kun ga gata nan a nan. So za ka kalle ta a nan gurin. Kun ga yanzu abun nan ɗin na VIP 0. Idan kai upgrade account ɗinka, zai kuma VIP 1, wanda zai baka daman ka rinka samun wannan dalolin. In kuma 2 kai, za ka gani nan kuma Telegram ɗin su in kana so ka shiga. So a nan kuma za ka ga abun da ka samu yau da gobe da jibi da jiya da abun da duka team ɗinka suka samu. So idan muka dawo home, muka danna home, muka dawo baya, kun ga gashi nan a nan za ka ga a duka level level ɗin su. Gashi VIP 0 a buɗe, za ka ya ka shiga ka ɗan yi task domin ka samu wani benefit a ciki. So idan muka zo muka danna nan inda aka ce VIP, a nan kuma za ka ga dukkan level level ɗin. Kun ga gashi nan kamar yadda yake dai a rubuce a can. Kun ga level 1 gashi nan, ga adadin abin da za a samu. Level 2 gashi nan, ga adadin abin da za a samu. A nan za ka duba ka ga dukkan level ɗin nan. Shine inda adadin kuɗin da za ka iya ka saka, nan kuma shine abun da za ka samu, nan kuma shine abun nan ɗin da zai yi. Gashi nan komi da komi. So muka dawo daga nan, muka danna inda aka ce team, muka danna inda aka ce team, a nan za ka ga team ɗinka. A nan wannan shine invitation code, wannan shine nambobin da na ce ba ruwanka da su, za ka kalle su a wajen yin rijista kenan. Kawai in za ka ba mutum link, ka zo ka danna nan inda aka ce copy, za ka copy link ɗinka, za ka tura mutum, in ma Facebook, in ma WhatsApp, in ma waye, in ma abokin ka, duk wani group, duk wanda ya rijista a recharging, za ka samu wani percentage daga ciki. Level 1 za ka samu 5%, level 2 za ka samu 3%, level 3 za ka samu 2% daga cikin dukkan abun nan naka. Kuma gashi nan level 1, 2, 3. So idan muka dawo, za mu dawo ɓangaren da aka ce recharge. To yanzu muka zo, za mu zo mu danna nan da aka ce recharge. Zan yi recharging ɗin account ɗina domin na fara samun kuɗi da wannan site ɗin. Amma kafin nan, in kana so ka ga dukkan wani bayanai abun da ya shafi wannan shi wannan kamfani, za ka zo ka danna wannan guri haka. So a nan za ka iya ka tsaya ka karanta dukkan wasu bayanan su Da kuma ƙa'idojinsu da waya waya duka dai anan zaka ga wani bayanan su kamar da kuke gani. So bayan ka duba ka gani, zaka zo ka danna nan inda aka ce recharge. In zaka recharge account ɗinka, zaka zo ka danna nan kai copy wallet address ɗin su TRC20 ne. So idan ka copy wallet address ɗin, zaka tafi dukkan wata exchange ka je ka turo USDT. Bayan ka tura, zaka zo ka danna nan inda aka ce submit. Yanzu bari in je in turo USDT domin na zo ni na fara aiki da shi ne recharge account ɗina kamar da kuke gani. So bari na shiga cikin Binance ɗina, sai na je na yi transfer. Ko sai da ake transfer, kawai bari na je ni na yi transfer saboda kada bidiyon ya tsawo, sai yanzu nuna muku yadda ake samun kuɗi da shi. So yanzu gashi kuna gani na tura a $10. Yanzu zan jira shi ya shiga. A kamar da kuke gani, bayan ka tura $10 ka tabbatar da ka jira a $10 kan nan ya shiga, sai ka je ka danna wannan submit ɗin. Ka ɗan jira kaɗan kawai za ka kalla an tura maka, zai zama $30 a ciki, sai ka sayi level 1. So kamar da kuke gani, gashi yanzu dalan da na tura ta riga da ta shiga. Kawai sai na dawo cikin wannan site ɗin. A kamar da kuke gani, gashi sai na dawo cikin sa kamar haka, sai yanzu danna nan inda aka sa submit haka. In na danna, zan ɗan jira shi zai yi sakonni. Yana gama wannan sakonnin ɗin, za ku ga sun sa mini wannan $10 tawa zai zama na $20, za ta zama $30. To za ka ɗan yi refresh haka, idan baka ga ta shigo ba ka ɗan yi refresh, so za ka ga wannan dalan kaɗin ta shiga cikin wannan, ya zama $30. In ma fiye da $30 ka turo, duk dai za ka gani a gurin ɗin. So gashi nan za ka ta yin refresh har sai ka kalla ya sauka. So kamar da kuke gani, gashi bayan ka yi refresh ka ga $30 ɗinka ta sauka. In ma sama da $30 ɗin ka turo, in ma level 2 kake so kai, zaka ga ya sauka a nan gurin. So kana gani ya sauka a nan gurin ɗin, to gashi nan kawai in ka zo ka danna a inda aka sa VIP ɗin nan, zaka ga dukkanin level level ɗin gashi nan. Kun ga gashi kawai yanzu ga wannan abun nan VIP 1 ɗin, kun ga yanzu gashi nan ya riga da ya sayu. Kun ga yanzu na riga da na sayu, babu maganar join. Dama duk abun da ka saka kawai zai buɗe maka direct ka hau kan shi kamar da kuke gani. So a nan za ka ga dukkan abun nan ɗin task ɗinka. Bayan ka zo ka danna haka, ka dawo home. In ka dawo inda aka ce home, za ka ɗan jira shi kaɗan ya searching yanayin network ɗina. So gashi nan kun ga nan ya nuna VIP 1, sai yanzu in danna kan VIP 1 haka. So ina danna, kun ga ga task ɗin nan ya buɗe mini wanda zan yi, wanda zai bani dama na samu $1.80 in na gama su duka kamar yadda kuke gani. So gashi nan wannan su ne task ɗin da za ka yi kamar yadda kuke gani. So yadda ake a yi task ɗin ga su kaman haka, kawai suna nan haka. Kawai za ka zo ka danna kan hoto haka. In ka danna shi haka, yana nan kaman ɗaya wancan da na muku bidiyo a kan shi ne, kusan tsarin su iri ɗaya ne. Idan ka iya abun nan ɗin wannan kawai shi kenan. Shi ma gashi nan zai nuna ma, sai ka danna submit har sai ka tabbatar ka gama da su, zai dawo da kai ka sake ka danna, zai sake buɗo maka, sai ka danna submit haka. So shi ma gashi nan ka riga da kai, zai sake dawo da kai har sai ka gama su duka. So kamar da kuke gani, har sai ka gama su duka. Yanzu kamar da kuke gani, idan suka ƙare ya zama na babu saura, to dalolin ka duka za su je su cikin abun nan. Za ka zo ka duba nan gurin, za ka ga duk wanda ka tura in ya tafi kawai za ka gani, kamar da kuke gani. So bayan ka gama, kun ga na zo danna nan, kun ga gashi a yau na samu $1.8. Kun ga gashi na yi complete task ina guda shida. Gashi nan total ina da $1.8 wanda zan iya cire su. Yadda ake a cire, kafin ka cire za ka zo ka danna nan gurin ɗin domin ka saka wallet address ɗinka na TRC20. In ka danna shi haka, zai buɗo ma nan gurin, sai ka zo sai ka danna nan haka. So kana dannawa zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kuke gani. Ya kawo ka wannan fiska, nan za ka sa sunanka, email ɗinka, phone number da kuma address. So kamar da kuke gani, nan kuma shine za ka kalle shi na kan TRC USDT kenan, nan kuma TRC20. A nan kuma ka kwafi wallet address ɗinka za ka sa, sai nan ka sa password ɗinka na transfer. Kamar yadda kuke gani, yanzu bari in ciccike. Yanzu dai misali bayanai wannan kan dai kowa ya san bayanan sai da zai saka sunanka, email, phone number da kuma address. So kawai abin da za ka yi yanzu anan, sai ka zo ka saka wallet address ɗinka da ka kwafo. Yanzu gashi na sa wallet address ɗina, sai nan zan saka password ɗina na transfer. Bari in sa password ɗina na transfer, sannan kuma da wa'innan bayanai, phone number, email, waya da sauransu, sai yanzu in danna submit kamar da kuke gani. Ok, bayan ka riga da ka saka komin ka daidai a nan, ka saka komi daidai, sai ka zo ka danna nan inda aka sa submit haka, sai ka danna inda aka sa submit a nan. So kana danna inda aka sa submit zai searching. Kun ga gashi na yanzu ya hau. Gashi na yanzu wallet address ɗina ta hau, zan iya na je na withdraw kenan kamar yadda kuke gani. So kawai abun da zan yi, sai in dawo nan, na dawo home haka.
Gashi kamar da kuke gani, bayan ka dawo home, sai ka zo ka danna nan inda aka sa withdraw. So kana danna inda aka sa withdraw, gashi nan dalan ka 1.80, nan zaka sa amount, nan zaka sa password ɗinka na withdraw, sai ka danna submit. Yanzu bari na saka na cire kamar da kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka 1.8 a nan na adadin amount da zan cire, nan na saka password ɗin, sai yanzu danna nan inda aka sa submit kamar yadda kuke gani. Sai ka danna inda aka sa submit. Kana dannawa shikenan, ka riga da kayi withdraw ɗin wannan USDT naka. So yanzu muka koma home kamar yadda kuke gani, muka koma home, in muka ɗan yi refresh za ku kalla an cire wannan abun nan ɗin. Kun ga gashi ta koma dala 30. Yanzu muka ɗan jira kaɗan, za ku ga sun tura min shi zuwa cikin account ɗin da na cire kuɗin ɗin. Bari mu ɗan jira kaɗan, ba zai ɓata lokaci ba, za ku kalla wannan dala ɗin ta shigo. So kamar da kuke gani, kun ga gashi dala 1.80 da na cire, kun ga gata nan ta shigo 1.8. Kun ga gashi nan ta shigo cikin account ɗina na Binance kamar da kuke gani. So yadda wannan site ɗin yake aiki kenan. Kamar da kuke gani, gashi nan na cire dala na ya shiga. So in ka zo ka danna nan team ɗinka, shine nan inda zaka copy link ɗinka domin ka tura mutane suka yi register da link ɗinka kuma suka fara aiki da shi, kai ma zaka rinka samun bonus. Kamar da na faɗa muku, level 1 za a samu 5%, level 2 3%, level 3 kuma 2%. So yadda wannan abun yake kenan. Kasancewa na ga wannan site ɗin yanzu ana yi ana samu, shi yasa na ce bari in kawo muku bidiyo kuma domin ku ƙaru. Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu wani sabon bidiyo.